السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Muna jaddada godiya ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki da ya azurta mu da sake haɗuwa a yau 24 ga watan Ramadan shekara ta 1441, daidai da 17 ga watan Mayu shekara ta 2020. A yau darasi na 21 a cikin wannan littafi mai albarka mai suna Salatu Tarawih, sallu kama ra'aytumuni usalli, wato sallan tarawihi ko sallan dare ko dukkan wani sallah da ake da daddare ko tahajjudi, sannan da kuma hukuncin yin ta irin siffar yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aikata, da ƙoƙarin kuma tsayawa a sunna, rashin saba ma sunna. A yau da ikon Allah, idan ba a manta ba, a jiya mun tattauna sunayen wasu maluma da wasu manya-manyan magabata waɗanda suke goyon bayan kada a wuce raka'a 11, wanda har muke cewa wasu suna cewa ai Albani ne da wasu irinsa malaman zamani 'yan bani na iya su ne suke cewa bai halatta a wuce raka'a 11 ba, amma babu wani magabaci wanda bai goyi bayan yin raka'a 20 ba. Saboda haka su wa'incan malamai suna kuskurantar da Albani, suna cewa shi ne da mutanensa suke haka, amma magabata ba su goyi bayan abin da yake faɗi ba. Abin da suka goyi baya, sun yi ijima'i ma magabatan akan cewa ana iya raka 20, wanda kuma kowannenmu ya sani wannan maganan ba gaskiya ba ne, domin mun karanta a baya babu wani magabaci da aka samu cikin sahabbai ya goyi bayan raka 20, babu. Amma dai an samu Umar ɗan Khattab a asari ingantacce daga wajensa ya yi raka'a 11, kuma ya ba da umarnin a yi raka'a 11, ɗoriya a kan cewa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama raka'a 11 dama kaɗai ya yi. To mun kawo sunayen malaman da suka ƙyamaci a yi fiye da raka'a 11, domin mai karatu ya gane cewa ba wai yanda ake faɗi ne ake cewa Albani ne kaɗai ba, don kada wani ya ɗauka addinin ana bin maganan Albani ne, ba ana bin maganan sahabbai ba ne ko maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, Imam Suyuɗi muka faɗi cewa ya faɗa a cikin littafinsa Al-Masabih fi Salati Tarawih, a inda ya magana akan cewa Imam Maliku, wanda aka samu daga wajen Aljuri ɗinnan, ɗaya daga cikin malaman a Shafi'iyya ne, ya ce an samu daga Malik. A wannan gaban za mu ji cewa Maliku ya ƙyamaci mutum ya wuce raka'a 11, har yake tambayan shi bai san me yasa wancan bawan Allah yake yin fiye da raka'a 11, yake yin ruku'u ko rako'i da yawa. Kaga wannan hujja ne akan cewa ba Albani ne kaɗai ya fara hana wuce raka'a 11 ba, akwai magabatan da suka hana a wuce raka'a 11. Banda wannan, mun kawo maganar Ibn Al-Arabi, babban malamin mazhaban Malikiya, da ya faɗi cikin Sharhu Tirmidhi, mujallad na 4, shafi na 19, shi ma ya kawo maganan cewa maganan yin sallan tarawihi ko sallan dare fiye da raka'a 11 ba shi da wani asali, ba shi da makama balle tushe. To ya wajaba kenan mu tsaya mu bi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine raka'a 11. Sannan mun kawo maganan Ismail Amiru San'ani a cikin littafin Subulus Salam Al-Mawsula ila Bulugil Maram, a cikin mujallad na 1, na biyu, shafi na 11 zuwa shafi na 12, ya ce ma anna adadal 20 fi tarawih biɗa.
Adadin raka'a 20 a tarawihi ma biɗa ne kai tsaye. Walaysa fil bid'ati ma yamdah, kuma a cikin biɗa ba abin da ake yabo, bal kullu bid'atin dalala, bal ma dukkan biɗa bata ne. Kun ga ashe anan zamu gane wa'incan malamai da suka rubuta a littafansu irin su al-Isaba ila man za'ama nusratul khulafa'i rashidin was sahaba, a wannan littafi suke cewa Albani ne kadai da yan bana bakwai, yan bani na iya, su ne kadai suka hana a yi raka'a 11. To yanzu ga San'ani ya faɗi, San'ani kuma da rasuwan shi ba zai gaza shekara 300 400 ba. Ina jin ko dai su yi zamani da ɗan Fodiyo ko kuma ya riga ɗan Fodiyo zuwa, amma dai tabbas San'ani dai ya kai shekara 300 da rasuwa yanzu nake muku wannan magana, ko ya zamani da Tijjani Mada da ake faɗi. To yanzu shi San'ani a wannan zamanin yake da har malaman nan za su kalli ido na Albani su ce shi kaɗai ne ya hana a wuce raka a 11. Aku ga wannan maganan ba gaskiya ba. Saboda haka in za mu yi maganan matsalan tarawihi ko sallan tahajjudi da adadinta, mu daina sukan malamai saboda sun faɗi gaskiya. Har na ƙara da cewa kai ma yanzu a yau inda za ka fito ka ce za ka faɗi wata gaskiya, babu zagin da ba za a yi maka ba. Za a zage ka, za a tsine maka, za a ce ma kai iyayenka cikin shege suka haife ka, ba ka yi karatu ba, bariki ne kawai ta yi maka yawa, kawai ka ɗan san larabci sai kuma ka zo ka fara faɗin gaskiya. Wannan gaskiyar su a su ita ce ƙarya. Kawai neman suna yake yi kawai kaza, kowa zai faɗi ƙaryansa. Sai in tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi tafiya, sannan sai Allah ta'ala zai bayyana gaskiya. Qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil. A lokacin ne kuma jama'a za su fahimci gaskiya. Amma inda zaka faɗi gaskiyan da ba a cika jinta a bakin mutane ba, sai ka yi haƙuri da zage-zage, tunda har babban malami matakin duniya kamar Albani za a na mai wa'annan ƙarairayi, ka ku ga waye ba za a yi ma ba. Kuma malaman da suka mashi wa'annan ƙarairayin sun rubuta a cikin littattafai ne, wanda in ka je karanta za ka gani sun faɗi haka, kuma maganan ƙarya ne, ba haka ba ne. Da wannan ne a jiya muke cewa ya zama wajibi dukkan ɗalibin ilimi ya sani ba kowane abu ne da aka rubuta a wata littafi yake zama gaskiya ba. Akwai abubuwa da yawa wanda in an rubuta a littafi ba gaskiya ba ne, ƙarya ce kawai, ta mafi ƙaryan da aka yi a baki. Sannan ka sani duk girman malami, duk yanda yake da sunna wajen riko da gaskiya, ba duk abin da ya faɗi a littafi ke zama gaskiya ba. Zai iya faɗin kuskure ko ya faɗi ƙarya ma kai baka sani ba. Da an zo ana magana ka ce ai ka karanta a littafi kaza an ce kaza. To in ka karanta a littafin an ce kaza, annabi ne ya ce ko mai littafin ne ya faɗa? To ire-iren wannan abu suna da muhimmanci mu daina sa kanmu a cikin musu don mun karanta wani abu a wata littafi. Yanzu wani wanda bai riga ya karanta bayanan Albani ba, amma ya karanta bayanan wa'ancan malaman, to shi duk yanda zaka da shi bai gaskiya. To da haka yana da kyau mu ƙoƙari wajen kiyaye a bincike da karance-karance littattafai da sanin ma tukuna tarihin wanda ya wallafa littafin da gaskiyan shi da adalarsa kafin har ka gamsu da abin da yake faɗi cikin littafinsa. Mun riga mun yi wannan bayanin a cikin karatun na littafin Umdatul Ahkam, mun kawo cewa yana da kyau kana sanin tarihin mawallafin kowane littafi da wanda ya tahqiqi da mahangansa a sunna, sannan ka san yadda za ka fahimci littafinsa a yadda kake magana da shi. Kamar yadda a wannan littafin a ranar farko a muƙaddima mun kawo gajeren tarihin Albani dangane da wannan littafin da kuma matsayarsa da kuma yadda za mu fahimci littafin da kyau, inda har muke cewa wannan saɓani da ke tsakaninsu saɓani ne na ilimi, kuma su suna da'ifa, suna sahihanta hadisi, shi kuma yana da'ifanta hadisin. Nace to ana yanzu in har ka san Albani to ka san fagen shi ne ɓangaren hadisi, wa'incan kuma in har ka san su to ba fagen su ne ɓangaren hadisi ba, to za su iya su ɗauko hadisi da'ifi su aiki da shi ban sani ba. Shi kuma Albani tunda fagen su ne ba zai ɗauko hadisi da'ifi ya aiki da shi ba. To duka wannan zai taimaka maka wajen duk abin da malami ke faɗi ka riƙe ka kuma gane gaskiyar malamin ko kuma rashin gaskiyarsa. Ita rayuwa gaskiya ake nema, ba wai mutum mai girma ko mai daraja ake nema ba. Duk gaskiyar Albani ai yana kuskure, duk gaskiyar koma waye shi ma yana kuskure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kadai shine baya kuskure a lamura na ibada, a lamura da ya shafi manzanci. Amma abin da bai shafi manzanci ba shi ma yana yin kuskure. Duk.
Duk abin da ya shafi manzanci, to anan ne baya kuskure, domin ba a ba ma ɗan dama ko wani mutum a duniya ya rudar da musulma har ya manta wani sako da ya kamata ya faɗa daga wajen Allah. Amma abin da shafi rayuwa, zai iya rafkanuwa a sallah yanda muke rafkanuwa, mutum ne kamar kowa. Na'am, wannan shine takaitaccen bayanin karatunmu na jiya, kaset na 20. Mun ce kuma a yau insha Allah ta'ala, bayan mun yi summary, za mu shiga gaba ta gaba, ita ce daf'u shubuhatin wa mata'in, ƙoƙarin tunkuɗe da kawar da dukkan wata shubaha da kuma soke-soke da aka yi mana. Bari mu yi bayani a kai don kada wata rana bayan rayuwarmu, Allah ji kammala, Allah ya ɗauki rayuwarsa, kada wata rana bayan rayuwarmu a ɗauka abin da ake mana na shubaha da kuma ƙarerai da soke-soke gaskiya ne. Bari mu yi bayani saboda mai karatu ya amfani da hankalinsa ya gane gaskiyar magana. Mala ya ce: ثم إننا حين نصر بقوة على إيثار هذا العدد الوارد في السنة والإعراض عما زاد عليه. Yace sannan mu a lokacin da aka wato bamu nasara ko aka yi nasara wajen fifita adadin sallan tarawihi wanda ya zo a sunna da kuma kauce ma adadin da ba shi ne ya zo a sunna ba, ya ce to la yalzamuna shay'un mutlaqan, to duk wani abu ma bai kamata ma mu ma damu da shi ba, inda dai mun gane sunna ga sunna. To duk wani rudani ko surutu ko hayaniya ko tada zaune tsaye bai kamata ma mu waiwayi abun ba, mu ɗauka abun tattaunawa ne akan hanya ko abun musu kai tsaye, bai ma kamata ba. Mimma nasabahu ilaina man asharna ilaihi fi ta'liqi min at-ta'n fi ad-din akhadhu bi ziyada. Kada mu damu da abubuwan da wannan mutumin ya jingina a gare mu, wanda muka yi bayani a ta'aliki a baya a jiya na soke-soke da ƙarairayi da ya jingina mana, wanda akwai wasu bayanan da suke nan ƙasa ma cikin bayanan jiya din. Ce kada mu damu da wa'annan maganganun, kawai mu share mu ci gaba da abin da ke gaban mu. Yace min at-ta'an ne daga soke-soke fil ladina akhadhu bi ziyada, dangane da wa'inda suka ɗauka cewa za a iya ƙarawa akan 11, domin su ne suke zage-zage kuma su ne suke sukan mu, su ne suke mana ƙarerai. La'annana na'taqidu annahum lam ya'khudhu biha wala bi ghayriha min al-aqwali ittiba'an lil hawa, domin mu mun yi belief cewa su ɗin ba su yi riko da ita sunnar ba, sannan ba su yi riko da abin da ya dace ba min al-aqwali daga zantuttuka ittiba'an lil hawa, kuma sun ƙi riko da sunnan ne saboda son rai, kama sabaka bayanuhu, kamar yadda bayanin ya gabata. A malam ya ce mun yi wannan bayanin a shafi na 9, shafi na 11 da shafi na 12 a cikin saƙo na farko na littafin albid'a. Na littafin albid'a a cikin mun yi magana a shafi na 9 da shafi na 11 da 12 cewa mun yi bayani akan abubuwan da wa'incan malamai suka dinga faɗi a kanmu, wanda suna jingina mana bid'a alhalin su ne suke aikata bid'a. Malai ce wali hadha fa innana nastaghribu an yakhdura fi bali muslimin anna ahada min almuslimin yarmihim bil ibtida'i fi din. Haka ne yasa muna jin nauyi, muna mamaki ya faɗo a zuciyan wani musulmi, wato a cewa wai wani musulmi zai iya jifansu da bid'a a cikin addini. Kenan suna mamakin wai wani musulmi dan uwansu ahlus sunna ya zo yana jifansu da bid'a alhalin su ba 'yan bid'a bane. Hashahum min zalika, wanda ba ma masu fatan abin da suke yi. Bal hum ma'juruna ala kulli halin kama bayyanahu miraran. Sai dai duk da haka, duk da abin da suka yi mana, muna musu fatan Allah ya ba su lada da sun zage mu, Allah ya ba su ladan zagi. Kamar da muka yi bayani a baya cewa ba maki ba sani bane. Kaifa wahum wallazina lahum al-fadlu fi irshadina ila ma dalla alayhi al-kitab wa sunnah min itharihima ala kulli qawlin yukhalifuhuma.
Ce ta yaya alhalin su ne wa'inda suke da falala, suke da daraja wajen su faɗakar da mu zuwa ga abin da sunna da kuma littafin Allah maɗaukakin sarki suka koyar. To amma an waye gari yau suna fifita su fifita, wato ya kamata su fifita littafin Allah da sunan manzo sallama ne akan dukkan wani magana da zai saba ma littafin Allah da sunan manzo sallama. Abin da ya kamata su yi kenan, kuma aikin da suke yi kenan. Amma an waye gari yau akan wannan matsala din sun juya ma sunna baya, suna kuma yaƙi da mu. Fa hadha huwa al-imam Shafi'i radiyallahu anhu yaqul. To ga dai Imam Shafi'i dai yana cewa ajma'a al-muslimuna ala anna man istabana lahu sunnatan an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama lam tahillu lahu an yada'aha li qawli ahad. To ga dai magana Imam Shafi'i yake cewa musulmai sun yi ijma'i akan cewa duk wanda wata sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta bayyana gare shi, to bai halatta ya kyala wannan sunnan ba saboda maganan wani mutum. To yanzu kenan malam yana mana nasiha ne cewa duk lokacin da muka gane wata sunna, to bai halatta mu kyala sunnar ba saboda wai jama'a ba sa yin ta ko saboda za a zage mu, kamar yadda mu yanzu muke yi, in ji Albani kenan, amma muna shan zagi daga wajen wasu. To kada wannan ya sa mu ja baya. A wannan ka duba takhrijin wannan maganan ta Imam Shafi'i a cikin littafin Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wasallama, shafi na 50, a wanda ya zo a cikin Maktabatul Ma'arif lin Nashr wa Tawzi' bi Riyadh. A can mun yi wannan magana na Imam Shafi'i don zaburar da ɗaliban ilimi da kuma dukkan wani musulmi akan tsayawa akan sunna ba tare da gudu ko ja da baya ba, ko da ko za a zage shi. Wannan magana ta Imam Shafi'i na daga cikin maganganun da suka ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kada mu ja baya akan abin da muke yi. Wa kadhalika la yalzamuna ma qad yatawahhamuhu al-ba'd min anna mukhalafatu ba'd al-a'immati ma'nahu anna al-mukhalif yaz'amu li nafsihi al-afdaliyyata alaihim ilman wa fahman. Sannan kuma mu ba bai dame mu ba abin da wasu cikin malamai ko mutane suke ruɗuwa da shi, cewa ai in dai za ka saba ma manya-manyan limaman nan guda huɗu, Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da waye da waye, ai su ne malaman addini, su ne manyanmu, su ne a gaba a cikin addini. Duk wanda ya saba masu to lallai yana nuna cewa ya fi su ilimi ne, ya fi su fahimtar addini. Shi to kaga wannan, duk wanda ya maka wannan maganan, kaka ɗauki maganan shi, kaka ɗauka maganar banza ne. Kuma yana yawan faruwa a yau, har wa yau yana faruwa. Da a ce wani malami zai ɗauki wata fatawa wanda ta sa a Maliku, ta sa a Abu Hanifa, ta sa a Ahmad ibn Hanbal, ta sa a Imam Shafi'i, to amma kuma zance ne wanda tafi inganci akan zantukan nan guda huɗu, sai a fara zage shi: kai kafi Maliku ilimi ne? Kafi Abu Hanifa ilimi ne? Kafi Ahmad bin Hanbal ilimi ne? Kafi Imam Shafi'i ilimi ne? Kana so ka nuna mana cewa kafi su falala, kuma kafi su ilimi, kafi su fahimta. Wanda ba da haka ake gane gaskiya ba, ba kuma da haka ake yakan wanda ya kuskure in ma kuskure din yayi ba. Balle kuma addini ba a hannunsu yake ba, kafin su zo duniya ana addini. Muna addini ne da addinin mutanen farko kafin su. Su ma in sun dace da sahabbai za a bi su, in ba su dace ba a masu addu'a, kuskure ne ba wanda baya yi, ba sani ba ne su ma. Mala ya ce kalla, wannan maganar nasu da suke cewa muna nuna mun fi mazhabobin nan guda huɗu ilimi ko makamantansu, wannan abin ba haka ba ne. Bal haza wahamun batil, wannan ruɗu ne kawai da shaci faɗi. Fa innana la'lamu bid darura anna al-a'immat al-arba'a a'lamu min talamizatihim faman dunahum. Mu mun sani cewa malaman mazhabin nan guda huɗu sun fi kowa ilimi, hatta a cikin ɗalibansu don suke bayan ɗalibansu, mun sani sun fi mu ilimi, za mu taɓa haɗa kanmu da su ba, kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Wannan gaskiya ne. Ma'a zalika faqad khalafuhum fi kathirin min ara'ihim. Shi tare da haka ɗaliban nasu karan kansu, ɗaliban mazhabin guda huɗu ɗin, sun saba ma mazhabobin guda huɗu a gurare da yawa. Mun sani cewa wayannan malamai guda huɗu suna da ɗalibansu da wanda suke ƙasa ɗalibansu. Mun sani cewa Duk da kasancewar su ne ɗalibansu, ko kuma a'a, su ne ɗaliban ɗalibansu, sun saba masu a ra'ayoyi da yawa. Wala yazalu al-amru kadhalika yukhalifu al-mutaakhir al-mutaqaddim. Wannan lamari kuma ba zai kare ba a samu malamin baya baya ya sa a malamin farko. Wannan ba abin mamaki ba ne, tunda su kansu, shi kanshi Imam Shafi'i ai ɗalibin Imam Malik ne, amma yanzu ƙarshen ƙarewa Imam Shafi'i ai ɗaya daga cikin mazaje guda hudun ne ai, kuma ya saba Maliku a gurare da yawa. In sai a ce kenan Shafi'i ya nuna cewa ya jafi Maliku ilimi, a riƙa zagin Shafi'i, ai ba haka ba ne. Shi ma Shafi'i cikin ɗalibansa an samu wanda suka saba masa. So haka abin zai ci gaba, na baya baya suna sa'a na farko wajen fahimta, kuma abin zai ci gaba a har zuwa duniya ta naɗe. Ya ce ma baqiya fil muslimina ulama'un muhaqqiqun, dukkan malamai masu bincike sosai za su ci gaba da yin bincike, suna gano wasu abubuwa wanda zai iya saba ma zantukan da aka yi a farko. Ma hadha falam tawahham mukhalifatuhum iyyahum annahum idda'u al-afdaliyya alayhi. To duk da haka malaman nan ba su kira wa'incan malamai kuma ɗaliban mazhabi guda hudun nan a matsayin wanda suke ƙoƙarin su nuna sun fi mazhabin guda huɗu ba, amma mu sun kira mu da cewa muna so mu nuna mun fi su. Su ɗalibansu da ɗaliban ɗalibansu da irin su Ibn Qayyim can ƙasa, su irin su Ibn Taymiyya har zuwa su Ibn Hajarin, malamai da yawa duk sun sassaɓa ma mazhabobi, ba waje ɗaya ba waje biyu ba. Su ba a kira su da cewa suna ƙoƙarin su nuna sun fi su ilimi ba, sai mu ne za a kira mu da haka. Fa kaifa yatawahhamu zalika min mujarrad mukhalifati man hum duna ha'ula'i bi marahil? Ya za a yi wani ya ɗauka cewa kawai don mun saba masu sai mu ce mun fi su, bayan kuma suna da matsayin da suka fi mu tsayi da yawa? Malai ce wal haqiqatu anna sha'anana ma'al a'imma kama ruya an Asim ibn Yusuf. Ce maganan gaskiya dangane da mazhabobi guda huɗu da wani lokaci mukan saba musu, kaman abin da aka ruwaito ne daga Asim ibn Yusuf. In kana so ka gane mu suwaye, to ka duba abin da aka ruwaito daga Asim ibn Yusuf, wanda Asim ibn Yusuf din ya iya daga cikin ashabul Imam Muhammad wa min al mulazimin lil Imam Abi Yusuf. Unzur kitabi sifat salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka gane bayanin Asim ibn Yusuf ɗin nan da waye shi a cikin manyan malamai magabata, ka je ka karanta littafi na sifat salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, shafi na 59, a wanda aka ɗabba Aisha a Maktabatul Ma'arif lil Nashr wa Tawzi' da ke Riyadh. Zaka ga waye wannan malamin. To wannan malami Muhammad Asim ibn Yusuf a ya ce annahu qila, lalle ana cewa annaka takthuru al-khilaf li Abu Hanifa, ai kai kana yawan saba ma Abu Hanifa, kai kana yawan saba ma Abu Hanifa. Faqala, sai wannan Asim ibn Yusuf ya ce inna Aba Hanifa qad utiya ma lam nu'ta, lalle Abu Hanifa an bashi ilimi da albarkoki da wasu baiwa wanda ba a ba ma wani ba. Fa adraka fahamuhu ma lam nadruk, sannan fahimtansa ya kai matsayin da mu ma ba mu kai wannan matsayin ba. Ya ce wa nahnu lam nu'ta min alfahami illa ma utina, to mu ma an ba mu irin fahimtar, ba a ba mu wata fahimta ba sai wacce aka ba mu. Kenan Allah ya ba shi wata fahimta da wani ilimi wanda ba mu da shi, mu ma Allah sai ba mu irin kalan namu fahimtan wanda ba irin nasu ba, mu ba a taɓa ba ma wani irin ta ba cikin magabatan, kuma Allah ya ba mu namu irin fahimtar. Wala yas'una an nuftiya bi qawlihi ma lam nafham min aina qala, kuma bai zama dole mu yi fatawa da maganan Abu Hanifa ba ma daman ba mu fahimci menene Abu Hanifa yake nufi ba. Kenan in bai kawo hujja kwakwara daga nassin Qur'ani da hadisi ba ingantacce, to ba dole ne mu fahimci maganarsa ba. Idan yau muka fahimci maganarsa kuma za mu ajiye maganar mu mu dawo nashi. Kaga wannan magana ce mai sauƙi, tunda su ba annabawa ba ne balle a bi su ido a rufe. Dole yanzu hujjojin da suka ba da da shi za a amfani a gane eh wannan saƙon annabi ne.
Manzo sallama shine kaɗai wanda in ya faɗi abu ba za ka ce, shine kaɗai wanda in ka faɗi abu ba za a ce, shine kaɗai wanda in ka faɗi abu ba za a ce za a tambaye shi ko za a mashi illa ko za a yi wani abu da ya kama da haka ba. A'a, babu. Abin da yake akwai shine salama shine saƙo kai tsaye daga wajen Allah madaukakin sarki. Amma duk wani wanda ba manzo Allah sallama ba, ba cikin sahabbai ba, wa'anda su ma ɗin in abin su bai saba ma maganar manzo Allah sallama ba, to duk wanda yake bayan haka ne, to ko shakka babu sai dai a binciki dalili, a fahimci me yake nufi, a san hujjojinsa. In ba haka ba, to mu za mu yi amfani da fahimtar mu cikin Ƙur'ani da hadisi. Wannan shine gaskiya. Amma a sa'a annabi shine ba za a yi ba, ko da ba a fahimta ba za a sa'a mashi ba. Mala ya ce aqulu hadha ma'a i'tirafi bi anna rahimahullahu awsa'u min an tuhsara al-fadl wal ilm fi al-a'immati al-arba'ati faqat. Yace wannan ina faɗi cewa Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa, ya fi ilimi, ya fi falala, ya fi bincike, kuma Allah ya bashi matsayi fiye da wato sauran masu ilimi, fiye da sauran masu ilimi. A wannan shine abin da yake akwai. أوسع من أن تحصر الفضل والعلم في الأئمة الأربعة فقط، وإن الله قادر على أن يخلق بعدهم من هو أعلم منهم. Allah zai iya kawo wasu wanda suka fi su ilimi da yawan ilimi, amma muna ba su girman su a matsayin na masu ilimi wanda kuma muna ganin sun yi addini hidiman da mu ba za mu iya yi ba. Amma ilimi Allah yana iya ba ma wasu wani ilimin da su ma ba su da shi. Ma'a tazkiri aidan bi annahu qad yujadu fil mafduli ma la yujadu fil fadl, tare da sawa a rai cewa ana iya samu a cikin wa'inda aka fi su falala, ana iya samun abin da ba za a iya samu a cikin waɗanda suka fi falala ba. Kenan duk yanda Abu Hanifa ya fi na bayansa ilimi, to za a samu na bayan nasa kuma sun san wani abu wanda shi kuma bai sani ba. Wa hadha amrun ma'rufun muslimun inda ulama, musallamun inda ulama. Wannan abu ne sananne wanda malamai suka sallama akai. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ummati kal matar, al'umma ta kaman ruwa ne, ruwan kogi ne, ruwan sama mai yawa. La yudra alkhairu fi awwalihi am fi akhirih, ba a sanin alkhairin ta yana farkon sa ne ko ƙarshen sa. Kenan kamar ruwan sama ne, ba a sanin farkon ruwan sama ne alkhairi ko ƙarshen ruwan sama ne alkhairi, duk ba a sani. To haka ne ba a sanin shin alkhairin a farkon mazhabin nan guda huɗu ne ko a'a alkhairi yana zuwa hatta a cikin mutanen yanzu. Saboda haka mu daina cewa ai wane ya fi wane ilimi ko wane shine magabaci, wane kuma na ɗan bana bakwai ne. A'a, hujjoji da wancan ya ba da da hujjoji da wannan ya ba da, a matsayinka ne mai ilimi mai bincike sai ka auna ka ga to hujjan wa ya fi, ko kuma a wani hujja wancan ya ba da, bai ba da hujja ba, ijtihadi kawai. Kila hadisin da wannan ya gani shi wancan bai riga ya gani ba, sai ka haƙuri da maganar wancan ka ɗauki wanda ya baka hadisi. Wannan shine hanyar da ake bi a tabbatar da inganci da kuma ƙarfin magana. Wannan magana na cewa ummati kal matsar la yudra alkhairu fi awwalihi am fi akhirih, ka duba sunan na Imam Tirmidhi a juz'i na 4 hadisi na 40, kuma Imam Tirmidhi ya hassana shi. Wal Uqaili, Imam al-Uqaili shi ma ya kawo cikin shafin 110 da kuma 111, wa ghairihi ma walahu turuq, da wasu su. Wannan hadisi yana da hanyoyi da yawa wanda za mu iya tabbatar da shi. Ummati kal matar la yudra alkhairu fi awwalihi am fi akhirih. Wa za ka kada a takaita alkhairi a ce kawai alkhairi kakaf na addini ya tattare ne a mazhabi guda huɗu. A'a, a lokacin a zamanin da aka yi su, su ma an yi wasu malaman da Ba sa yin mazhabansu. An yi wasu malaman da suna da ilimi kuma suna da ɗaliban da suke bin su, kuma su ma ɗan aljanna ne. Saboda haka ba wai wani aya ne ya ce mu tsaya akan mazhaba guda huɗu ba. Balle saboda kai kana ganin mazhabanka an ce a raka 20, to babu wani wanda ya isa ya ce kuma a raka 11. Wannan kuskure. Wannan muke roƙon Allah ta'ala ya sa mu gane mu gyara. Akwai can inda na ga malam ya saki layi akan wancan gaba, ya ce Alfullani fi iqazul himam, shafi na 100 da shafi na 51 zuwa ta 52, ya shiro daga wani babban malami na fiqihu Abul Layth As-Samarqandi, kuma yana ishara zuwa ga Asim rahimahullahu fi jumlatihi al-akhira. Wannan jimla nashi ta ƙarshe da ya faɗi a can, ya ce wala yas'una an nafti bi qawlihi ma lam nafham min aina qalahu qala. Ba zai wannan ba zai ba mu dama mai fatawa da maganin wani magabaci ba, cikin kaman a ce Abu Hanifa ko Malik ko Shafi'i. Bai kamata mu yi fatawa da maganin su ba har sai in mun fahimci maganin su, mun san inda suka samu maganin. Ila qawli Abi Hanifa al-mashhur, har zuwa maganan Abu Hanifa wanda aka sani shahararriya, cewa la yahillu li ahadin an ya'khudha bi qawlina ma lam ya'lam min aina akhadnahu. Bai halatta ga wani mutum ma, shi kanshi Abu Hanifa ke faɗi, bai halatta wani mutum ya amfani da maganan mu ba alhalin bai san ina muka samu shi ba. Kaga yanzu a nan idan Shafi'iyya ko Malikiya ko Hanafiya ko wata mazhaba sun faɗa maka wani abu, amma kai baka fahimci abin nasu ba, to bai halatta kai aiki da shi ba. Kuma haka Maliku ya faɗa, haka Abu Hanifa ya faɗa, haka kowa ma ya faɗa cikin magabata na ƙwarai. To da haka magabata ba su ɗauki kansu wasu waliyai wanda aka ba su dama suna faɗin son ransu a cikin addini ba. Mala ya ce fa huwa fil haqiqa muttabi'un li Abi Hanifa hatta mukhalifatuhu iyyahu. Maganan gaskiya, wannan Asim ibn Yusuf din ya dace da magana Abu Hanifa, ya goyi bayan Abu Hanifa ne har a inda ya sa Abu Hanifa. Kenan da ya sa ma Abu Hanifa, ya sa ma Abu Hanifa ne akan ka'idan Abu Hanifa. Abu Hanifa ce in baka fahimce ni ba, kar ka aiki da abin da aikata. So ni ma yanzu yana faɗi duk abin da baka fahimta ba wanda na faɗa, kar ka aiki da shi sai ka je ka yi bincike, ka tabbatar da ingancin abu kafin ka aiki da shi. Dan ba ni ne aka aiko a matsayin manzo ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine manzo. To wayannan su ne abubuwan da ya kamata mu gane dangane da yiwuwan ka saba ma wani cikin magabata ko kuma kada ka saba masa. Kenan ya halatta kana yi saba ma Abu Hanifa, kana yi saba ma Ahmad bin Hanbal. Abin da ke baka dama ka saba masu ba ra'ayi ba ne, ba zafin kai ba ne, ba shekaru ne ko wani matsayi ba. A'a, abin da ke baka dama ka saba musu, kamar yadda malam yake faɗi a yanzu, shine dalili daga Ƙur'ani ko sunna ko fahimtar sahabbai ko magabata na ƙwarai. Wannan shi zai baka dama kana iya saba ma wata mazhaba ko ka saba ma wata malami. Amma in ba haka ba, baka saba masu da fahimtanka ko da son rai. Imam Malik yakan saba da Abu Hanifa, yakan saba da Ahmad bin Hanbal. Hujjoji ne ke kawo wannan sabawan nassoshi, imma dai a samu sun inganta ko kuma suke rashin sani ba a san cewa ba su inganta ba. A haka nan a Sheikh Albani da sauran malamai wanda suka zo a bayan magabata irin su Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim da sauran manyan malamai wanda muka sani, Ibn Hajar As-Suyuti da sauransu, duka suka sa'a mazhabobinsu. Hujjansu na saba masu, sun ga wani hadisi ingantacce ko wani aya ingantacciya ko wata magana ingantacciya, sai su saba ma wa'annan mazhabobin. Saboda haka wannan shine hanyar da ake bi a saba, ba da zafin kai ko kuma son rai ba. Amma with all due respect, muna respecting magabatanmu, muna jinjina maganan su, muna ƙoƙarin tabbatar da maganganun su a inda suka yi daidai, inda ba su daidai ba kuma masu addu'a, mu ɗauki abin da ya fi inganci. Ba dole sai mun bauta ma Allah da maganan su ba, za mu bauta ma Allah da maganar tafi inganci. Wannan shine abin da yake da kyau mu fahimta. Ina ga a nan za mu taƙaita a yau. Ya Allah ta'ala kai mu gobe, za mu shiga jawazul qiyami bi aqalli min al-ihda ashara, halaccin yin Sallan tarawihi ko sallan dare da ƙasa da raka'a 11. Kenan kana iya kawai ka ce yau za ka yi raka'a 7 ne, ko za ka yi raka'a 3 ne, ko a'a yau za ka yi raka'a 9 ne, ko a za ka yi raka'a 13 ne, kamar da nake ɗan underlining za ka iya gani da sauransu. Halascin ka yi sallolin dare da ƙasa da raka'a 11. Nan za mu tsaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan kana da tambaya kana iya kai magana insha Allah.
To, masha Allah. Tambaya na shine, a cikin a'immatul arba'a din mun dai gani cewa Imam Malik da Imam Shafi'i kamar su ma sun je akan raka'o'i 11. To ban san ko sauran biyun da ko za mu yi bayani nan gaba ne, ko kuma dai ya mene su kuma matsayinsu akan wannan issue ɗin.
To, sauran mazhabobin guda huɗu dukkansu suna goyon bayan kai raka'a 11, amma a Hanbaliya idan ba manta ba da Hanafiya su suna ganin kana iya wucewa ɗin. Hatta a Shafi'iyya ma ana samun malaman da suke ganin cewa kana iya wucewa. Da ka san mazhaba, aka ce mazhaba, kana iya ganin a mazhaba an samu ra'ayoyi guda biyu daban-daban. To hatta a Shafi'iyyan ana samun malaman Shafi'iyya da suke goyon bayan a tsaya a raka'a 11 kaɗai. Hatta misali kaman shi a wannan Ibn al-Arabi, kaga ya dan Malikiya ne. To nan ba ya goyi bayan raka'a 11 ne saboda wai mazhaban shi ba ne, a'a, saboda abin da ya inganta kenan. Amma asalinsa ya taso ne a wannan mazhabar. To sai ana jin da na mazhaba, ba wai dan komai ne ya faɗa, ba wai dan ko in komai ya faɗa shikenan ya zama daga mazhaban ya samu ba. To Abu Hanifa mazhabarsa da Ahmad bin Hanbal a mazhabarsa, cikin wasu ruwayoyi ana samun wato wannan wayanda suke ganin ana iya raka 20 ɗin suna nan da yawa, mun karanta a baya. Hatta su wayancan malaman da suke goyon bayan raka 20 ɗin, ai suna goyon bayan mazhabarsu ne cikin mazhabobinsu, kuma cikinsu akwai 'yan Hanafiya, cikinsu akwai 'yan Shafi'iyya, cikinsu akwai 'yan Hanbaliya. So ana iya samun duka mazhabobin ma a samu wani cikin malaman mazhabobin yana goyon bayan raka 20, kuma a cikin mazhabobin kuma a samu malamin da kuke goyon baya kuma raka 11. Ba wani abu ne wanda za ka yanke magana a kai ba, wani abu ne wanda yake ya danganta daga malami zuwa malami kuma a kowane mazhaba. So wannan shine abin da yake akwai. Na'am, ba san ko ka fahimci maganan ba.
No, na fahimta.
Shikenan?
Eh, shikenan.
Assalamu alaikum.
Shikenan, shikenan, insha Allah.
A ka fahimci an san?
Na fahimta.
Yawwa, saboda mazhaba ba dole ka samu magana guda ɗaya ba akan mazhaba, kana samun magana daban-daban. Na ganin za mu tsaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.